Da ban san shi ba. Episode na 3. Episode 3. Lanto ta leƙo daga cikin ɗakinta ta riƙe haɓa tana kallon Sumaye wacce ke haki kamar za ta some a tsaye, tana faɗin, "Ikon Allah, wato idan kana raye za ka ga abubuwan mamaki. Ɗan guda ɗaya tal da aka ɗauka shine kike neman halaka rayuwarki. Allah ya bani haƙuri, ni da aka kwashi ‘'ya'yana har uku ban san inda suke ba tsawon shekaru, ban kuma taɓa damuwa ba sai ke mai guda ɗaya. Lalle kina da aiki." Ta yi hanyar garken akuyoyi tana ci gaba da dariya da shewa, farin ciki ya cika zuciyarta. Su mai ta bi ta da kallo, tana son tafiya amma ƙafarta ta kasa motsawa daga gurin. Ta fara karanto addu'ar da take karantawa ko da yaushe, wato Fatiha da Ƙulhuwallahu. Bata san adadin da ta karanta ba, sai ta fara jin sauƙi da sanyi cikin ranta. Ƙafar ta ta saki. A hankali ta yunƙura ta nufi cikin ɗakinta, amma har lokacin cikinta da mararta a ɗaure suke tamau. Abin da ke ranta bai wuce yaya aka ƙare da Alu da baffansa ba. Ta san halin Malam Bello, babu abin da zai sanya ya sauya nufinsa. Mutum ne shi mai magana ɗaya, dukkan abin da zai faru bai girgiza shi kwata-kwata. Karanta ta ci gaba da yin addu'a ga kanta da kuma ɗanta. To a can waje, tun da Alu ya zuba da gudu, Malam Bello ya rufa masa baya, sai dai yana fita ya ci karo da wani ƙaton gungumen dutse ya faɗi ƙasa kwance. Allah ya sanya bai ji mummunan ciwo ba, sai buguwar da babban yatsan ƙafar sai ya fara jini. Malam Bello ya iso gurin da gaggawa, ya ɗaga hannu a fusace wanka masa mari. Yaron ya fashe da kuka sosai. Cikin fusata ya fara faɗa, "Ka ga ja'irin yaro, ina banka kana gudu." Ya ƙara ɗaga hannu da nufin ƙara marinsa, sai dai hango ciwon da ke ƙafarsa ya sanyaya masa da gwiwa, don haka da sauri ya kama ƙafar yana faɗin, "Kai mai sango, ka ga yadda ka yi wa kanka illa ko?" Ya kama ƙafar yaron da tausayawa, sai ya nufi ciyayin da ke zube a gurin, ya sanya hannu ya fisgo su, ya mutsuke a hannunsa, ya ɗiga ruwan a kan ciwon. Kamar ɗaukewar ruwan sama sai ga jinin ya tsaya tsaf. Alu a lokacin yana ci gaba da kuka. Malam Bello ya dafa kansa cikin lallashi bayan ya tsuguna a gabansa yana faɗin, "Daina kuka, ka ji mai sangona, ka san ban son ganin kukanka. Wannan karatu da zaka tafi shine kawai gatanka. Idan ka je can zaka gane abin da nake son ɗora ka a kai. Wata rana za ka zama babban mutum mai ilimin da za ka yi amfani da shi ba a kanka kaɗai ba har ga al'umma ma baki ɗaya." Alu ya yi shiru yana sauraron mahaifinsa. Hakika maganan mahaifin nasa ta shige shi, amma kuma abin da ke ransa shine halin da innarsa ke ciki. Don haka ya kasa haƙuri har sai da ya furta, "Baffa, inna tafa, waye zai dinga ɗebo mata ruwa a rafi? Waye zai dinga iza mata wuta? Waye zai dinga yo mata itace?" Mamaki da tausayin yaron ya shige shi. Wato duk gudun da yake yi shi ba yana yi don za a ɗauke shi daga garinsu zuwa wani gari ba ne kamar yadda sauran yara ke yi, shi yana gudu ne saboda halin da zai bar mahaifiyarsa a ciki. Ya ƙara dafa kanshi ya ce, "Karka damu, dukkan abin da kake mata zan sanya Salame ta dinga yi mata, kajigo?" Alu ya ƙurawa mahaifinsa ido kamar yana shakku akan abin da ya faɗa. Malam Baldo ya ci gaba da magana, "Ka yi karatun da zan yi alfahari da kai mai sangona, innaka tana nan a hannun Ubangiji, babu abin da zai same ta." "Amma baffa, kana ganin Salame za ta ɗebo wa inna ta ruwa?" Alu ya tambaya cikin fargaba. "Me zai hana ta zuwa, Alu? Ai ni zan sanya ta, idan kuma ba ta yi ba ka san bana wasa gurin bugun mutum ko?" Alu ya ɗaga kai alamar eh. Malam Bello ya yi murmushi gami da faɗin, "Yawwa yarona, tashi mu tafi maza, kada mai tafiya da ku ya tafi ya barka." Ya kama hannun yaron, Alu ya miƙe yana ɗingisa ƙafa suka nufi can wajen gidan mai gari. Akwai yara da yawa waɗanda za a tafi da su can binni, akwai na garinsu da waɗanda aka kawo daga maƙwabtan garin da kuma ƙauyukan da ke nesa da garin.
Wasu daga cikin yaran suna cikin murna da jin daɗi, wasu kuma suna kuka kamar Alu. To, Malam Bello ya isa gurin mai gari ya zauna, bayan ya zaunar da Alu cikin sauran yaran. Yaran da suka kasance abokan Alu suka fara tsokanar shi ganin yana kuka, kasancewar yana da zuciya ya sanya bai kula su ba, domin innashi ta hana shi faɗa, saboda idan ya fara faɗa bai iya haƙuri sai ya jiwo mutum ciwo. Hakan ya sanya innarsa ke kwaɓarsa da yi masa nasiha akan yin faɗan, shi ya sanya yakan daure kafin ya kula mutum su yi faɗa. Kusan awanni 3 aka kwashe kafin a kammala haɗa yaran, sannan aka fara ƙoƙarin tafiya da su. Malam Bello ya kama hannun Alu ya ja shi gefe ya dafa kanshi yana magana cikin kwantar da hankali. Ka yi karatu da yawa ka ji Alu mai sango, kar ka yadda ka bi yaran banza ka ji ko? Alu ya ɗaga kai alama to, amma har lokacin yana ajiyar zuciya. Yaran suka yi bankwana da iyayensu da danginsu suka ɗauki hanyar tafiya, domin sai sun yi tafiya zuwa babban ƙauyen da ke bakin hanya, wacce tafiya ce ta kusan kilomita 5, sannan za su sami motar shanu da za ta shigar da su birni. Wasu na kuka, wasu na murna suka ɗauki hanyar tafiya. Alu yana tafiya yana waigen garinsu wanda shi kaɗai ya sani cikin abin da ya shafi rayuwarsa sai sunan babansa da innarsa. Har suka kule Malam Bello yana ɗaga masa hannu. Yaron yana yin kuka amma irin na zuciyan nan sai ajiyar zuciya da yake. Hakan ne kawai zai tabbatar maka da lalle kuka yake yi. Har suka ɓace wa ganin kowa suka nausa cikin jeji suka daina waigawa. To, kasancewar sun saba da tafiyar ya sanya ba su gajiya ba har suka iso ainihin babban garin nasu. Motar shanu tana nan tana jiran su, aka watsa su cikin motar aka fara tafiya. Alu yana ta kallon garin su. Sai da motar ta tashi sannan ya fashe da kuka, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Shi kenan ba zai ƙara ganin innarsa ba, bai san inda za a kai shi ba. Abokinsa Idi ya dafa shi yana kuka ƙasa-ƙasa shi ma, ka daina kuka Alu, inna ta ce min a can akwai shinkafa da abubuwa masu daɗi, za mu dinga ganin talabijin irin ta gidan mai gari a ko'ina, za mu dinga shan ruwan sanyi, mu ci abinci mai daɗi, sannan ta ce min sau 3 suke girki a can ba irin garinmu ba. Dukkan bayanan da Idi yake yi babu wanda ya shiga zuciyar Alu, domin ba abubuwan da za a tadda ne a ransa ba, tunanin halin da innarsa ke ciki ne a ransa. Amma ya rage kukan ya juya ya kalli Idi yana faɗin, Idi, shin innarka ta ce maka za mu ƙara samun wata innar a can ne? Idi shiru da rashin sanin amsar da zai bayo abokin nasa. Tabbas ko sun sami komai ba za su sami uwa a can ba, don haka ya kaɗa kai alamar a'a. Ali ya goge idonsa yana ci gaba da magana, saboda ba zan sami innata a can ba shi ya sanya nake kuka Idi. Jikin Idi sanyi ya jingina da ƙarfin motar. Alu ya waiga ya ƙurawa garin su ido wanda suke ƙara yin nisa da shi, tun suna iya shaida garuruwan da ke makotaka da nasu saboda zuwa biki ko aiken da ake musu, har suka daina shaida komai domin sun shiga cikin tsakiyar daji. Wasu sun yi bacci, wasu kuma idonsu biyu. Alu yana daga cikin waɗanda ba su ko rufe idonsu ba, domin yana ganin da ya rufe idonsa zai gan shi a wani guri. Tunanin halin da innarsa ke ciki a yanzu shine abin da ke damunsa. Allah ya sanya ma ya ɗebo mata ruwa da safe a rafi ya cika mata dukkan mazuban ruwanta, sannan ya yi mata kara waɗanda ta tura su ƙarƙashin gadonta. Ya yi murmushi da jin daɗi cikin ransa, ko da Salami ba ta ɗebo mata ruwa ba, za ta kwana 2 tana amfani da wanda ya ɗebo mata. To sai gab da magariba suka fara isa cikin gine-ginen birni. Ba su da suke ido biyu ba, hata masu bacci ma sai da suka farka domin jin yadda sauran 'yan uwansu ke ihu da shewar ganin manyan gine-gine, abinda ba su taɓa gani ba. Su yara ne ƙanana, da yawansu ba su taɓa zuwa birni ba, Iyakacinsu babban garin da ke kewaye da su, wanda babu ginin bene ko ɗaya a cikinsa. Bambancinsa da garinsu ginin bulo ne kawai, domin su suna gine-gine da bulo saɓanin ƙauyensu wanda da bulon ƙasa kawai suke yin gini. Sai da magariba suka isa cikin birni, wanda nan ne inda ya ji malamin nasu yana sanar da su zai aje wasu. Sai dai abin da ya bashi mamaki bai wuce ganin an fara sauƙi wasu daga cikinsu a wasu makarantun ba. Sai ji Malam Habu ɗin yana faɗin da kaɗan zai tafi zai bar sauran nan. Cikin waɗanda aka sauke har da abokinsa Idi. Hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske sanda ya ga an sauƙi Idi a wata makaranta. Sai kalli Malam Habu cikin ruɗani yana faɗin, Malam, don Allah ka banni a nan nima ka banni tare da Idi. Malam Habu ya yi masa daƙuwa yana faɗin, ka ci gidanku, kai ne za ka sanar da ni abin da ya dace na yi? Kalle wanku, ya zan iya barin ku guri ɗaya? Ni kaina ba zan iya riƙe ku duka ba, balle shi da zai min alfarma. Haka aka wuce da su, yana hangen Idi yana hawaye. Dukan abubuwan burgewa na birnin da suka fara sanya su farin ciki yanzu sun daina burge shi kwata-kwata. Tafiyar da suka yi tsakanin inda aka sauƙi Idi da inda suka ƙara tsayawa babu nisa, domin bai kai daga gurinsu zuwa babban ƙauyen da suke hayowa mota ba. Malamin nasu ya sauka gami da kama hannunsa, ya kama hannun wani yaro wanda Alu bai san shi ba, domin ba ɗan garinsu ba ne ba. Mamaki da fargaba suka kama shi, amma bai yi musu ba ya bi shi suka sauka daga bayan motar suka nufi wata makaranta mai tarin yara da yawa, ta fi dukkan makarantun da suka baro a baya tarin ɗalibai. Malamin makarantar yana ɗaura alwala bai kula da su ba suka isa kusa da shi. Malam Habu ya masa sallama, malamin da suka tadda ya ɗaga kai ya kalle su. Mamaki da farin ciki suka bayyana akan fuskarsa. Ya miƙe daidai lokacin ya kammala alwala ya miƙa masa hannu yana faɗin, Malam Habu, yaushe a gari? Sannu da zuwa, mu ƙarasa ciki mana. Malam Habu ya girgiza kai yana faɗin, hanya muke, muna son ƙarasawa ne. Yara na kawo maka kamar yadda muka saba duk shekara. Alu da Rabe kenan. Malamin ya kalle su da kulawa ya shafa kansu yana faɗin, masha Allah. Karka damu Malam Habu, za mu riƙe su kamar yadda ka bayar da su, za a kula da karatunsu insha Allah. Ubangiji ya taya mu riƙo. Malam Habu ya kaɗa kai da gamsuwa yana faɗin amin sun amin. Sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa malamin, ya kalli su Alu yana murmushi, to yara a yi karatu sosai, idan lokacin saduwar ku da iyayenku ya yi zan zo na ɗauke ku kowa na kai shi ya gansu, ba ku da kowa a nan sai wannan bawan Allah. Ya nuna Malam Sadau da hannunsa ya ce, mu za mu wuce sai Allah ya ƙaddara saduwarmu kuma malam. Rabe ne ya iya amsawa da amin. Alu kan bin sai da kallo idan sana zub da hawaye yana rungume da buhun kayansa har Malam Habu ya juya ya fara tafiya ya nufi motar da ke tafi da su kai tsaye shige. Malam Sadau ya kalle su, ya sunayenku yake ne? Rabe ne ya fara faɗar sunansa sai Alu shi ma ya faɗi nasa. Ya girgiza kai da gamsuwa yana faɗin, to daga yau ni ne babanku kuma babarku, dukkan abin da ya dame ku ni za ku gayawa. E, za ku kai kayanku waccan rumfar ku sami guri ku ajiye ta, a nan za ku dinga kwana tun da asuba ake fara karatu. Idan gari ya haske sai ku fita ku samar wa kanku abin da za ku karya. Wajen ƙarfe 10 na safe za ku ƙara zama karatu, sai ƙarfe 1 za ku fita bara, nan ma za ku samu abincin rana. Ƙarfe 4 za a ƙara zama a makaranta, sai ƙarfe 6 za a tashi. Bayan ƙarfe 9 na dare za a ƙara zama, sai ƙarfe 11 za a tashi, idan ba a yi ruwa ba kenan. Idan kuma an yi ruwa ba a karatun dare. Duk ƙarshen sati kowa zai kawo wa malam kuɗin Laraba. Wata rana kuma za a tafi gona ta can bayan gari a yi noma. Ai daman kun iya noma ko? Gaba ɗayansu suka amsa da eh. Ya yi murmushi daidai lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Yawa, Maza ku tafi ku ajiye kayan naku, ku ɗora alwala, ku wuce masallaci ku yi sallah. Ya wuce da sauri ya fara tafiya, suka bi shi da kallo. Rabi ya fara tafiya, zo mu tafi mana. Alu ya yi tsaye kamar ba zai motsa ba, sai kuma ya fara tafiya ya bi bayan Rabi har suka isa cikin rumfar. Rumfa ce da aka rufe samanta da kwano, sannan aka zagaye ta da katakwai, amma gurare da yawa sun cinye, don haka aka toshe su da tsummo karan kayan almajiran. Akwai akwatuna zube da bahuhuna da jakunkuna a gurin. Ƙaton guri ne da kusan mutum 50 za su iya kwanciya. Akwai wasu almajiran waɗanda ba su tafi masallaci ba, akwai tarin alluna a gurin da yawa. Idi da Alu suka ƙarasa suka tsaya suna ƙarewa gurin kallo, yaran da suke cikin gurin suka bi su da kallo. Wani ƙolo ya iso zai shigo ya tsaya yana kallon su, sai ya kai wa ƙeyar Alu duka, yana faɗin, ku ce muna ku samu guri ku zauna. Alu ya yi taga-taga kamar zai faɗi, amma bai faɗi ba. Rabi ya wuce da sauri ya samu guri ya zauna, Alu ya isa ya zauna a kusa da shi. Abu na farko da ke damunsu shine yunwa. Gashi an ce zuwa za su yi su nema abincin da za su ci. Suka tsaya suna kallon kowa yana harkarsa, sai wani daga cikin almajiran wanda bai wuce shekarunsu ba ya ƙarasa ya zauna a kusa da su yana faɗin, sannunku, yanzu aka kawo ku? Suka ɗaga masa kai alamar e.